Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai Juma'a, wanda ya daidai da 30 ga watan Disamba shekara ta 2022, wadda dai zanga-zanga ta ɓarke a birnin tarayyar Abuja bayan idar da sallar Juma'a. Wannan zanga-zanga dai an yi ta ne akan Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda dai aka yanke masa hukunci a kotu da ke zamanta a jihar Kano ƙarƙashin wato Ibrahim Sarki Yola, wanda aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya a bisa abin da ya aikata na faɗin wasu kalamai da ba su dace da natija da kuma kima da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Hakan ya saka 'yan Shi'ar suka ba da sanarwar fitowa zanga-zanga a yau Juma'a domin dai na tabbatar da cewa an saki Abdul Jabbar ɗin ba tare da sharaɗin komi ba. Amma sun ce muddin aka yi kunnen uwar shegu da wannan zanga-zangar da suka fara, to haƙiƙa babban al'amari zai faru, wanda dai dama dai tuntuni da aka yanke hukuncin suke ta faman yaɗawa a kafafen yaɗa labaransu na kafafen sada zumunta cewa lallai kam za a yi tashin hankali. Suke kuma yaɗa cewa wato akwai rigima kan wannan dambarwa da ta faru, domin dai sun ce sam ba a yi wa Abdul Jabbar ɗin wato adalci ba. Don haka suka ɗauki gabaran fara fitowa domin nuna izzarsu ta zanga-zanga kamar yadda suka yi wa shehin malaminsu, wato lokacin da aka kama shi suka ringa sakin "Free Zakzaky", kuma dai ana musanyen wuta da jefa musu tear gas da su, amma ba su takaita ba ko kuma bar wannan abu. Wanda haka dai suka ta yi, yau a ji musu ciwo, gobe a kashe musu wane, amma fa ba su haƙura ba, kullum suna fitowa wato don ganin cewa an saki shehin malamin nasu. To a wannan gaba dai Abdul Jabbar suka ce za su aiwatar da wannan abu a kansa wajen ganin wajibi a sake shi ba tare da gindaya sharaɗi ko da ƙwaya ɗaya ba. Wannan shine burinsu, kamar yadda kuke gani a banarsu, Free Sheikh Abdul Jabbar, wato dai sun ce babu justice, wato ba adalci a shari'ar da aka yi, wanda dai masana kuma sun fito da irin adalcin da shari'ar ta ƙunsa, domin dai an ba wanda ake sauraro lokaci isasshe domin ya kare kansa bayan lauyoyinsa da yawa sun rabu da shi a dalilin korarsu da ya yi. Yanzu dai abin jira mu gani shine ya wannan zanga-zanga za ta ƙare da su 'yan Shi'ar da jami'an tsaro, duk da kasancewa Abdul Jabbar bai fito fa ƙarara ya bayyana cewa shi ɗan Shi'a ba ne, alamun wasu aikinsa ne da wasu abubuwa suka nuna cewa yana da alaƙa da 'yan Shi'ar. To za a iya cewa kusan hakan ya tabbata a gaskiya, domin wasu suna ganin 'yan Shi'an sun yi ƙaurin suna wai wajen fito da kalamai marasa daɗi akan sahabban Annabi da shauransu. Wannan abin dai da ake faɗi ne. To amma dai ga dai al'amura sun fara kankama domin ganin cewa sun ƙwato Abdul Jabbar haƙƙinsa kamar yadda su suka yi ikirari. Bugu da ƙari, 'yan Shi'a dai tun a baya, idan har ba za ku manta ba, dama dai sun fitar da sanarwa musamman a kafafensu na yaɗa labarai da kafafen sada zumunta na cewa tabbas akwai tashe-tashen hankula da shauran al'amura da za su hargitsa ƙasar nan muddin ba a saki malamin ba, ba tare da kuma sharaɗin komi ba. A yayin da malamai suka fito suna musu raddi cewa wato dai wanda ya fito ya ce a kare Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wai shi ake wa barazana da wai yaƙi ko mutuwa. Suka ce idan har ku kun shirya, wato za ku iya fitowa a yaƙi domin ku ba da ranku don kare Abdul Jabbar wanda ya taɓa muhibba da daraja ta manzon Allah. To mu kuma ina ga mu da muke ƙoƙarin kare manzon Allah? Ai ranmu fansa ne ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan har makaho zai ce ai wasan jifa, to ai ban ga dalilin da mai ido zai ji tsoron hakan ba. Don haka dai a faɗin malamai a raddi kuma da suke maida musu, don haka a shirye suke akan wannan magana, ko ina ne sai dai fa a tafi in dai akan manzon Allah ne, domin su suna da lasisi da tabbacin cewa idan suka ba da ransu wajen kare manzon Allah, aljanna za su.
Wanda kuwa ya ba da ransa wajen kare wanda ya ci mutuncin Manzon Allah, to babu shakka wutar jahannama zai shiga.